Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana daman bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Facebook Ƙasar Hausa da kuma Instagram Ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasarHausa da kuma shafinmu na WhatsApp mai suna Labaran Ƙasar Hausa. Ko kuma ɗungurungum za ka iya bibiyanmu a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com. Rahoton namu na yanzu kuma za ku ji mu ɗauke da labari mai abin al'ajabi. Wannan mata da kuke gani ta kashe tsohon mijinta a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ana zargin wannan mata mai shekara 30, wato mai suna Firdausi Abubakar, kisan tsohon mijinta a birnin Kebbi da ke jihar Kebbin tarayyar Najeriya. A wani bayani da rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi ta fitar ta bakin kakakinta, wato Nafi'u Abubakar, a yau Juma'a, sandan sun kama matar da ake zargin ne da misalin ƙarfe 11:40 a gidan mamacin da aka samu labarin hayaniyar. Rundunar 'yan sandan ta ce ta damƙe matan ne bayan da ofishin yankin da ke Gwadangwaji a birnin Kebbi suka jiyo hayaniya a gidan mamacin. Mamacin mai suna Attahiru Ibrahim da ke Aliero Quarters, kuma gidan a kulle. Yayin da 'yan sandan suka isa gidan, sun cimma Ibrahim a kwance cikin jini, inda daga bisani likitoci suka tabbatar da cewa ya mutu. Ita kuma Farida da ake zargi ita kaɗai ce a cikin gidan. Kakakin ya ce ana zargin matar kuma tuni aka kama ta domin a gudanar da bincike. Ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Magaji Kontagora ya umarci ofishin yankin nasu da su kama matar su kuma miƙa ta sashen bincike na manyan laifuka na hukumar da ke jihar Kebbi domin gudanar da cikakken bincike na yadda lamarin ya faru, a cewar kakakin. Dai aka yi jana'izar mamacin mai suna Attahiru, wato Barista Attahiru Zaggi, a masallacin da ke unguwar Aliero Quarters da ke birnin Kebbi da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau. Barista da ibtila'in ya faɗa kansa shine alƙalin kotu ta biyu da ke garin Jega. 'Yan uwa da abokai sun yi alhini na rashin wannan barista. Allah ji kansa, Allah kuma ya yi masa gafara, ya sa aljanna ce makoma a gare shi. Sannan al'umma na kiraye-kiraye akan da a ɗauki mataki akan ta domin ya zama izina ga 'yan baya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton namu na yanzu. Ni da na gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.